Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Gani gawa ne, in ji Bahaushe ya ce ya ishi wani tsoron Allah. Daga nema wa mata haƙƙi zuwa kafirce ma Allah Subhanahu wa Ta'ala zuwa kashe kai. Labarin wata baiwa Allah mai suna Zuwaina Alhina'iyya ya baɗe duniya dangane da abin da ta ƙudurta, wanda har ya jawo kashe kanta da ta yi da kanta. Kamar yadda labari ya tabbata cewa kafin watanni 6 wata ɗaliba 'yar kimanin shekaru 18 da ke karatu a jami'ar Sultan Qaboos da ke ƙasar Oman ta kashe kanta ta hanyar rataya. Me ya yi zafi haka? A karon farko bayan faruwan wannan lamari, yayar ita wannan ɗaliba mai suna Salma Alhina'iyya ta yi bayanin hakikanin abin da ya faru da sababin da ya ja ƙanwarta ta yanke shawara kashe kanta da rabuwa da duniyar nan baki ɗaya. A jumlance ga abin da Salma take cewa: a shekara ta 2020 daidai lokacin da Zuwaina tana aji uku a jami'ar Sultan Qaboos, tana karatu a fannin ilimin injiniyarin. Sai ta fara tambayoyi masu ban mamaki kamar haka: daidaito tsakanin namiji da mace, jikina mulkina ne, don haka ni zan zaɓi abin da na ga dama, sa'annan in zaɓi yadda zan sa tufafi, ba yadda nake ganin babana ko yayana ko addinina ko al'ummata take yi ba. Sannan zan fita a lokacin da na ga dama, sa'annan in dawo a lokacin da na ga dama, kuma bai kamata wani ya shiga hakkina ba. Sai kuma yawan faɗa da 'yan uwanta maza a gida. Salama ta ce, ko shakka babu mun yi tunanin cewa wannan matakin na balaga ne yasa take irin wannan abu. An kuma sani cewa yara suna samun sauyi a tunaninsu a irin waɗannan shekaru. Don haka sai ba mu ɗauki abin da girma ba, amma da ni a matsayina na yayarta nakan tattauna da ita, ko da yake ni na riga na yi aure a gidanmu. Na riga na yi aure a gidanmu, sannan na tashi ba a gidanmu nake yanzu ba bayan na yi aure na bar gidan namu. Amma a daidai wannan lokaci da muka haɗu mukan tattauna. A taƙaice ta ci gaba da cewa mata, wato ta ci gaba da cewa mataki na gaba shine abin da suke tafiyarwa mata da hankali shine kamar haka. Babban abin da yake tafiya mata da hankali yake jan tunaninta ta kasa ganewa, wanda aka kasa, wato ta kasa samun wanda zai bata gamsasshiyan bayanin da za ta gamsu game da irin wa'annan tunanin da ke zuwa ga kwakwalwanta. Kwakwalwanta yakan sawwara mata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Allah ya kara masa yadda, sukan halasta yi wa yara fyaɗe, wa iyazu billah. Me yasa Allah ya halicci sabo? Magananta na biyu, tuhumanta na biyu kenan. Me yasa Allah ya halicci sabo sannan kuma yake azabtar da bayi a kansa? Sannan ta kawo wasu ƙorafe-ƙorafe da yake tattare da shakka a cikin Alkur'ani mai girma. A ƙarshe dai a watan Disamba na shekara 2020 daidai, Zuwaina ta kashe kanta ta hanyar rataya a cikin ɗakinta bayan ta bar takarda da wasiƙa a tare da takardar. Sannan bayan haka wasiyar Zuwaina ta ƙunshi bayani kamar haka: duniyar nan babu wani abu a cikin ta face duhu. Don haka na gwammace in gaggauta barinta. Na san wasu za su ce in na tafi na tafi wuta. To hakika ba wuta zan tafi ba, ba kuma aljanna zani ba. Wani guri ne da babu wuta babu aljanna. Hoton yarinyar mara mayafi shine na Zuwaina, mai mayafin kuma Salma yayarta kenan, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bayani. To ƴan uwa masu sauraron bayananmu, wannan yana daga cikin darasi da ya kamata ƴan uwa da abokan arziki da iyaye da suke barin yaran su zaune babu karatun addini sai dai harkar rayuwa aka sa a gaba, kuma da sunan ana addinin musulunci. Ko shakka babu addinin musulunci addini ne na neman ilimi da sanin hakikanin waye Ubangiji da kuma waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ba a ɗauki mataki wajen ilmantar da mutanen gane da abin da suke kai na addinin musulunci ba, to ba za a ci gaba da, wato ainihin ba za a gushe ba ana samun irin wa'innan matsaloli a cikin wannan addinin namu. Allah muke roƙo ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu baki ɗaya, ya kuma kare mu, ya kare addinin mu. Assalamu alaikum
wa da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.